Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Suna na Alheri Grace Abdu, mun gode da kuka kasance tare da mu a wannan shirin. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce sama da mutane biliyan 1 suna fama da waɗansu cututtuka da ba sa samun kula yadda ya kamata. Cututtukan sun haɗa da bilhaziya da gyambon ciki da yanar ido da kuma kuturta. Irin waɗannan cututtukan sun fi kama marasa galihu, lamarin da yake shafar rayuwarsu ta yau da kullum. A wannan rahoto na Siyago Hambe, mun ga ƙalubale da wata mace a ƙasar Mozambique da ta yi fama da cutar tindirmi take fuskanta. Ga Zara Fage da fasarar rahoton.
Cutar na farawa ne da jin ciwo kaɗan-kaɗan. Idan tafiya ta tafiya, sai ciwon ya tsananta.
Parecia algo passageiro, que com consultas de tratamento médico
Da farko kamar ciwo ne mai sauƙi, wanda da zarar ka je asibiti ka samu kulawar likita za ka samu sauƙi, amma cutar dawwamammiya ce. Shekaru sun shuɗe ina ci gaba da samun kulawa. An kwantar da ni a asibiti, amma har yanzu babu wani ci gaban da aka samu. Angela, wadda ba ta so a bayyana sunanta na gaskiya, tana fama da cutar hangun, cutar da ba a bata muhimmanci wadda cizon sauro ke yadawa, kuma tana da alaƙa da kumburi a wasu gaɓoɓin jiki kamar hannu, ƙafafu, ƙirji da mazakuta. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, cututtukan da ba a kula da su a yankuna masu zafi sosai suna shafar fiye da mutane biliyan a duniya, kuma kashi 40 cikin 100 a Afirka suke. Akwai sauran cututtuka na yau da kullum kamar masu haifar da matsalolin fata da makanta, da kuma waɗanda ke shafar mafitsara da hanji da haifar da matsalolin lafiya masu tsanani har ya kai ga mutuwa. Wani daga cikinsu kuma shine helminths, wanda ke yaɗuwa daga ƙasa. Cutar na hana jikin mutum ya samu ƙwayoyin gina jiki, sai kuma trachoma, wadda ke haifar da tabo mai tsanani a fatar ido, wadda ke haifar da makanta na dindindin.
São doenças tropicais, quer dizer que elas aparecem no clima tropical e negligenciadas são assim chamadas porque são doenças que.
Muna kiransu da cututtuka yankuna masu yanayin zafi sosai, saboda suna bayyana ne lokacin yanayin zafi a yankunan, kuma muna kiransu a matsayin rashin kulawa saboda cututtuka ne waɗanda za a iya magance su, amma suna da alaƙa da talauci, shi yasa suke shafar mafiya yawan marasa galihu, suna haifar da lalacewa da asarar ingancin rayuwa.
Do nada, fico triste por causa das limitações.
Ina cikin baƙin ciki saboda cutar tana hana ni yin wasu abubuwa. Ba zan iya sanya tufafin da nake so ba, ba zan iya sanya takalman da nake so ba, kuma hakan na sa ni rashin farin ciki. Wasu lokutan ma fita waje na da wuya saboda gudun maganar mutane.
A coisa mais chata disso tudo é poder encarar as pessoas na rua.
Mafi muni shine ba zan iya fuskantar mutane a titi ba lokacin da suke yin waɗannan maganganu kamar, "O, mai babbar ƙafa." Suna yin maganganu da sukan cutar da ni, ina matuƙar baƙin ciki. Wannan cuta tana yaɗuwa sannu a hankali. Akwai wasu magungunan magance cutar elephantiasis, sannan kuma za a iya yin tiyata.
A pessoa na fase inicial, antes mesmo de ter este inchaço da perna, pode apresentar febre, dores musculares, que vão passar alguns dias depois, desde que a pessoa fique infectada até apresentar a perna inchada e tudo isso que nós conhecemos como elefantíase, a pessoa pode levar um ano ou mais a desenvolver.
A mataki na farko kafin kowane kumburi, marar lafiya zai yi fama da zazzaɓi da ciwon jiki wanda zai wuce bayan wasu 'yan kwanaki. Daga lokacin da majiyyaci ya kamu da cutar zuwa lokacin duk wani kumburi da sauran alamun cutar, yana iya ɗaukar shekara ɗaya ko fiye da haka kafin cutar ta bayyana. Alƙaluman da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar a shekarar 2016 sun nuna cewa mutane miliyan 14.9 ne suka samu maganin cutar elephantiasis, amma har yanzu mutane miliyan 20.2 na buƙatar maganin. A babban asibitin Maputo, wannan cuta ita ce dalili na biyu mafi girma da ake samun marasa lafiya masu zuwa asibiti don matsalolin jijiyoyin jini, kuma duk da annobar COVID, asibitin yana iya biyan buƙatun. Kamar Angela, tallafin iyali da taimakon asibiti ya kasance muhimmi wajen yaƙar cutar da take rayuwa da ita tsawon shekaru 13. Duk bayan mako guda tana zuwa ganin likita, kuma tana da kyakkyawan fata da burin saka takalman da take so ya zama gaske.